Kallo da sauraro a daidai wannan lokacin, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da arzikin sake tarayya da ku a cikin shirin nan naku mai farin jini, wato shirin Kowa Ya Ɗebo Da Zafi Bakinsa, wanda yake zo muku daga nan kafar watsa labarai ta gidan rediyon Garkuwa FM mita 95.5 a nan birnin Shehu. Shirin wanda a ciki muke samun marabtar baƙi 'yan siyasa da suke da muradun da suke karewa nasu ko na jama'arsu ko kuma na al'umma gabaki ɗaya, wani sa'i har da jam'iyyoyinsu, ƙarƙashin sashe na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya da ya sahale ma kowane ɗan ƙasa dama ta faɗin 'yancin albarkacin bakinsa da togaciya akan cin mutunci, cin zarafi na wani ko kuma wasu gungun jama'a. Sunana Nasir Ibrahim Jambuzu, wanda yake shirya muku shirin a kullum da yarda Allah. A kuma yau a cikin wannan shirin ba mu tare da baƙo a haƙiƙanin al'amari, amma kuma a yau baƙo ne a cikin shirin, wanda ba yau ba, ba kuma gobe ba, ba jiya ba, ya saba shigowa cikin wannan shirin domin bayyana manufofi, ra'ayuka tare da mahangarsa a siyasance ko kuma wani abu mai kama da haka. A yau dai abin ya zama bambara ƙwai, don ga dukkan alamu tanadi ya yi ma wasu gungun mutane guda uku, wanda za mu so mu ji irin alaƙar su da abin da yake da alaƙa da siyasa ko jagoranci ko wani abu makamancin haka. Ba tare da ɓata lokaci ba, yau muna tare da Alhaji Abdullahi Hayatu Mabera, wanda aka fi sani da Bafarawan Gabas, ɗaya daga cikin 'yan siyasa a jihar Sokoto a ƙarƙashin jam'iyyar PDP, kuma ɗaya daga cikin jagorori a tafiyar da siyasa musamman a ƙaramar hukumar Sokoto ta Kudu. Alhaji Abdullahi Hayatu, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kusan dai kwana biyu mun ɗan ji ka shiru a cikin shirin. Da za ka dawowa kuma sai kana gaya min cewa a wannan karon magana kaka son ka yi akan wasu gungun mutane da kaka ganin suna da tasiri akan al'umma, 'yan jarida, malamai da kuma wato 'Yan siyasa.
'yan siyasa.
Yau abin har ta kanmu an biyo kenan. To ina dalili, menene alaƙa, misali aka ce wanda ka harkokin siyasa a ji 'yan jarida da malamai da wannan rukunin ya shigo ciki?
To, da wa kake so in fara? In fara da kai ko in fara da... To bari in fara da wanda ya ƙirƙiri ɗan jarida. Shine malami. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nasir Ibrahim Jambuzu, mu al'ummar Najeriya kuma Najeriya ta Arewa, wajibi na duk abin da za mu yi ga mu'amalar rayuwarmu mu girmama ilimi, kuma ilimin nan ya zama na addini. Sannan mu kawo ilimi na tarbiyya, ilimi na saita al'umma daga mahitar rayuwa, ba ilimi na tsantsagaron karatu zalla ba. Waɗannan abubuwan.
Ilimi kamar kashi biyu na kenan.
Kashi uku ilimi yake.
To.
Akwai ilimi na saita al'umma, ƙwaƙwalwarsu da tunaninsu shi zama suna tahiya daidai da yadda ya dace. Ka ji ilimi Na ɗaya, na saita al'umma.
Shine ilimi na saita al'umma.
Wannan yana faruwa ne daga gida, iyaye.
To.
Wace irin tarbiyya uwa da uba suka ba yaro ya hita ga maƙwabta ya ƙara inganta ta, ya tafi wurin wasannin abokanai ne ya samu duk irin ta ce. In aka gama wannan, to mallami za a kai ma.
Wato bayan an saita ɗan adam.
Yes, to da mallami da uwaye 50-50 suke da shi.
Ɗan jumma da ɗan jumma.
Eh, so mallami abin da uwaye suka tura mai shi zai yi ƙoƙari ya ga ya ƙara inganta shi. In tarbiyya ce, ka taimaki mallami. In bai samu ta gida da wata tarbiyya ingantatta ba, to ka loda ma mallami aikinka da aiki ne. So amma in ya zama kai ka taimaka ma mallami da wani ilimi ingantacce na tarbiyya, Ka je ka ce shi ba shi ilimi na tsarin rayuwa, to ka sauwaƙa mishi ilimin da zai koma yana karantar da ɗa na tarbiyya. Saboda haka waɗanga abubuwan kashi na uku, idan mallamai suka ƙare nasu, uwaye sun yi nasu, mallamai sun yi nasu, hukuma ita ko wani tallafi ko wani tsari ko wani inganci ta ɗauka wanda ya zan al'umma ta su zama wanga abun da ta ba da uwaye sun ka ba da, mallamai sun ka ba da, ya ci gaba da tahiya.
Ita hukuma.
Ita hukuma.
Sai ya zama kenan an samu mataki uku.
An samu three arm zone a bature. Mu ko a musulunci muka ɗauke su ingantacciyar tarbiyya da za ka iya aza ɗan adam bisa gare ta kuma ya tsira.
Waɗannan kenan a mahangarka duk malamai ne.
Duk malamai ne.
To kai Alhaji Abdullahi, cikin waɗannan rukunan wanne ka taho ka yi magana a kai ne a cikin waɗannan malaman uku da ka jero?
Eh, to farko dai mu uwaye wani tsari muka ɗauka da za mu kai ma malami a makaranta? Shi ko malami in muka kai mishi, gwamnati wani tanadi ta bi mai na inganta rayuwa ta da inganta wurin da yake sarrafa ɗan adam, saboda makaranta wurin sarrafa ɗan adam ne. Gwamnati ta yi ƙoƙari ta kammala duk abin da ya kamata wanda zai sa malami shi ciri duk inda yake buƙata, shi ɗiba a cikin wannan tsarin da gwamnati ta bashi, shi azama ɗalibi, ɗalibi ya tahi da shi a ƙwaƙwalwa, sannan ya tahi da shi a ƙara mai a gida.
Abin da ni so in sani, ko kuma na tabbatar da har mai kallo da mai sauraro zai so ya sani. Wannan magana kamar ta nuna akwai wani abu da ya sa ka ɗauko wannan maudu'in kake son kai magana a kai ne.
Eh, abin da ya sa duk lokacin da aka ɗauko wani abu ana ta'allaka shi ga malamai sun gaza, malamai sun yi kaza, malamai sun yi kaza. Saboda shi ɗan adam duk lokacin da ya rasa malami, malamin nan ya Allah ilimin zamani na ko ya Allah dan addini ne ne, to daga nan ya shiga cikin bai san inda za shi na ba.
Ɓata.
Yayi nan ya rasa inda za shi na, yana ya rasa inda so zai rasa hanya. Amma duk lokacin da ya samu malaman ga guda biyu, addini ana karantar da shi akan tsarin addini, ilimin zamani ana karantar da shi akan yadda zai amfani yaro a yanayin zamani, to daga nan an rage ma ita gwamnati, an rage ma gwamnati hitinar da an bisa gare ta. Ita ko inda za ta ci riba abin, me ta tanadar ma makarantun ne? Abubuwan duk da ya kamata makaranta ta samu don malamai su ƙyanƙyashe ɗalibi ya zama ingantaccen ɗalibi, gwamnati ta tanadi wannan.
To kai kana ganin kamar yanzu Alhaji Abdullahi an rasa kenan abin da ya shahi waɗannan abubuwan da kake magana, ko kuma akwai?
To ko dai ba a rasa ba, gaskiya al'umma arewacin Najeriya sun wa ilimi riƙon sakainar kashi.
Wannan ilimin kana nufin duka biyu, da na zamani da na
Duka biyu, duka biyu. Sannan Nasiru Ibrahim Jambuzu, mu dawo mu gaya mu kanmu gaskiya. Duk abin da aka ce ana iya sawo shi, to wallahi duk wanda ka yi ba ka iya controlling ɗi ne ya zama ingantacce. Da zaran al'umma suka zama sayen ilimi suke yi a kasuwa, ko ga dama ya kasa ka zo ka sayi, ma'ana private school, suka rinjayi waɗanda an na hukuma, to tunanin tunda su waɗanda magana ce ta neman kuɗi, so duk yanayin da zai sa su ci riba ba su haɗe ba shine a gabansu. Ita ko gwamnati ko kuma hukuma, abin da a gabanta ba kuɗi a gabanta ba, yaya za a yi abin da za ta badawa ya zama ingantacce ga rayuwar ɗan adam. So shi a bambancin ilimi na kasuwa da ilimi na hukuma.
To wanne ya fi tasiri kenan yanzu kake son ka ce?
Kai ka ba kanka amsa. Abin da duk aka sauwa kasuwa kowa ya kasa a sayi, da wanda ya zan ƙa'ida ƙa'ida ka sa ka ci nasara ko ka same shi, wane ne ya dacewa?
To ai kamar ana cewa shi zamani iya riga sa ta aka yi.
Ya danganta.
Ba ka ganin kamar misali irin yanayi na yawaita al'umma da muke da shi zai yi wahala gwamnatoci su iya samar da makarantun nan da za su iya wadatar da al'umma ba?
A duk yau A'a, babu tsari aka wa abu. Kai kanka yanzu misali, kai kanka in kai tunanin cewa Gwamnati ta ɗauki nauyin ilimin ɗalibai gaba ɗayansu, to gaskiya bai yiwuwa, amma gwamnati wajibi na ta haɗa da community. In aka zo maganar ilimi, a je siyasa, ɗan adam za a saitawa, kuma su a gwamnonin gobe, su a ministocin gobe, su a shugabannin gobe, su a permanent secretary ɗin gobe, su a kwamishinonin gobe. To daga nan an ƙyanƙyasa abin da ya dace a kai ma gwamnati. Wajibi ne community.
Wato in ita gwamnati ke kula da waɗannan ɓangarukan, dole za ta samar da mutanen da su an daidai da waɗannan kujerun da Saɓanin makaranta ta
Ƙwarai da gaske. Ai yanzu in ka ɗauki misali, bari in baka misali, makarantar gatawa ta nan Magaji Mabera. Akwai wani wanda ke jagoranta da daɗewa, ɗan shekaru, ya ja hankali na ga inda zan taimaka ma al'ummar Mabera fiye da duk inda nake tunani. Sai ni ce mene ne? Ce mini ya za a yi in taimaka ma makarantar ga? Na ɗan yi ƙoƙari na iya sadda nake. Ni ce mishi to ya za mu yi mu hito? Ya ce mini ga tsare-tsare. Ni ce to ni ko a matsayina na ɗan kasuwa ga irin tunanin da ke da shi. Don me ba mu selecting ɗin waɗansu ɗalibai waɗanda suka ƙoƙari mu kyautata musu, so sauran ɗalibai su ga a ina ƙarami ina iya ciwo ma kaina keke, ina ƙarami ina iya ciwo ma kaina tela, ina ƙarami ina iya samun jikan makaranta saboda ƙoƙari na. To wannan shi ni ta yi.
A ƙarfafa gwiwarsu.
To kaga an ƙarfafa gwiwa, kuma yaro zai ga a to ni bari ni ma bari in yi ƙoƙari don bari in samu.
Kuma an taimaki gwamnati wajen ɗaukar gabaran abubuwa.
To amma a ce gaba ɗaya gaba ɗaya kowa ya rungume hannuwa, a ce gwamnati ta ɗauki nauyin ilimi, wallahi bai yiwuwa.
Alhaji Abdullahi, abin tambaya da mamaki shine kwan ka dai magana ya san ka kana yi akan abin da shahi siyasa da kuma ginuwar ita siyasa a cikin al'umma. Yau kuma sai mun kaga ka bullo mana ta bypass, in ji Turawa.
Ai ba ɓullowa ne.
Me kunno ka?
Ba ɓullowa ne ta bypass ba. Duk wanda ɗan siyasa wanda ke cin ganimar siyasa, da me ya same ta? Da ilimi. Saboda haka abin da ke buƙata mu fahimci ni an matsayin ɗalibai, ni an matsayin mallamai, ni an rawar gwamnati. Tunda siyasa Siyasa ka kafa gwamnati.
Ina gizo ke saƙa yanzu?
So in ka gyara siyasa, ka gyara ɗaliban waɗanda za su yi siyasa da ilimi wanda ya dace, so ka gyara siyasar da za a yi.
Wai takamaimai kenan yanzu kana son ka ce taɓarɓarewar ilimi da kuma kamar yadda ka faɗi ɗazu riƙon sakainar kashi da aka yi mishi na da wata rawa da ya taka wajen lalacewa al'umma, kamar haka kake son ka ce?
Ƙwarai da gaske. Yanzu misali akwai sadda
A wa za mu ɗora alhaki?
Ina zuwa. Akwai sadda ni shigo ni fara biya ma ɗiyana wata makaranta nan cikin garin Sokoto. Na ɗauko su daga Abuja, ina son su dawo nan. Ni zo ni kai su wata makaranta, ni ga abin da ya kashewa a wannan makaranta akan 'ya'yana. Sai ni zo ni nemi wani daga cikin jagororinmu, ni ce da Allah ba mu cire 'ya'yanmu daga makarantun nan kasuwa, mu tara kuɗin gada muka biya, mu raya makarantar ga tamu ta gwamnati, so da 'ya'yanmu da 'ya'yan talakawa duk su ci riba abin da muke da shi.
Saboda adadin ya kai in an ka sa su waɗannan makarantun nan za su zama irin waɗancan kofi.
Ƙwarai da gaske. Har ni kaman shawara da wane da wane da wane suna da 'ya'ya, suna iya kaza, suna iya kaza. In muka gyara muka fara ɗauka aji guda, muka sa mai duk kayan da ya kamata, muka ɗauki aji na biyu, muka ɗauki uku, muka ɗauki huɗu, a hankali a hankali da za mu canza tsarin makarantar. To sai aka yi rashin sa'a, ni ban san yana da makaranta ta shi ta kai ne ba. Sai ya zama ashe ni magana da nake mishi yana kallon kamar zan kafa mishi kishiya ga makaranta ta yi. So sai abin ya kasa tasiri. So ko yanzu wajibi na gwamnati ta cilasta ma duk al'umma.
Sai ka ci gaba ko kuma shikenan sai ka sa
Eh to na ci gaba da yin iya wanda zan yi.
To.
Ka gane ko?
Haka.
Amma dai ban cire 'ya'yana daga inda suke ba, ni dawo da su.
Mu yi muƙarana, mu kalli taɓarɓarewa al'umma a yanzu, mu kalli shi ilimin. Ta wace huska kaka ganin cewa misali rashin ingantaccen ilimi ya taka rawa wajen lalacewa da kuma taɓarɓarewa al'amura a ƙasa?
To don Allah ya tambaye ka, duk annabin da Allah zai aiko wa duniya, da me zai aiko shi? Da ilimi. So shi ilimi ai shi Allah kansa da kasan shi, ta ina kasan shi?
Ta ilimi ka san shi. So a matuƙar babu ilimi, an riga an gama da rayuwar ɗan adam. So kuma ilimi sai ya kasu kashi uku. Akwai ilimi wanga na karantawa, akwai ilimi na wayewa na gwagwarmayar rayuwa. Ka gane ko? Akwai ilimi na wanga zan ce mishi technology, ko kuma zan ce mishi na ƙirƙire-ƙirƙiren wasu abubuwa. To waɗanga in ba su mun ka samu ba a makarantun mu, wala har abada akwai sauran rina a kaba.
To wai ina gizo ka saƙa, wa kake ganin ya saki kari wannan illa ta shigo a cikin wuraren mu?
To bari in dawo inda ka hi sani ko ni hi sani. Duk inda ka isko masallaci ana liman jahili. To duk lokacin da aka samu liman ya yi rafkanuwa, idan mamu sun yi miliyan, liman bai ɗauke masu ba. In ya samu ƙabli ko ba'adi ko duk abin da ya samu na gyaran sallah, idan ya yi, ya ɗauke ma al'umma. Amma duk mutanen nan su samu rafkanuwa, idan bata samu liman ba, bata lalace sallah ba. Amma dukkaninmu in mun yi miliyan, in liman ya samu wata rafkanuwa bai gyara ta ba, duk sallar mu ta ɓaci. Ashe ko gyaran har yau sai mun koma daga ni shugabanni ke yi akan gyara.
Shugabanni kenan su ne suka
Ƙwarai da gaske. Wajibi na suwa al'ummar da suka yarda su jagorance su, su yi masu mahita ta rayuwa. Me mahita? Gwamnati tana ginuwa akan abu uku ko ya kai huɗu. Kula da lahiyar al'umma. Kula da lahiyar al'umma ya ƙunshi har rayuwarsu. Kula da welfare ɗinsu, kyautata masu. Dole in ka kyautata mutum zai zama yana ganin darajarka. Idan ka taimake shi wajen kiwon lahiya tai, zai zama kana iya mai doka shi, kana iya ba shi umarni shi, kana iya tsawata mishi. So irin waɗanga abubuwan suna nan wanda mun daɗe an bar su, shugabanni ba su kulawa da su.
To ai wani zai ce kamar kuma kun yi gwamnati a shekarun baya, kun yi wata rawa a zo a gani akan abin da ya
Ai ba ina ma magana akan gwamnatin kaza ko gwamnatin kaza ba, ina ma magana generally ya za a yi mu gyara.
Su al'umma ba su da rawar takawa?
Su ai sai ka saita ɗan adam. Don haka in ka zo ma in aka ina zuwa, in ka kai ɗanka makaranta, cewa ɗaya aka wuce aji, sai a ce ayi assembly.
Wato kamar
Daga nan za a fara jera masu, nan za a gane akwai wani saiti da ake son su bi. So amma duk lokacin da kana kai ɗanka makare, baya attending na assembly in school, kana ganin baya cikin abin da za a yi mai maki na rangwame, ko in yana attending baya cikin abin da za a yi mai maki na yana ƙoƙarin zuwa da wuri.
Ina ji ƙila kamar yanzu mutane sun fahimce ka, amma abin da ƙila mai sauraro zai ji ko kuma ya tsammani da kace malamai, ko kada mun fahimci ilimi da kuma illar da kake magana cewa an yi mai da riƙon sakainar kashi. To malamai fa suna addini.
To su kuma malamai na addini suna koya mana mu samu aljanna ta sauƙi, wanda duk abin da adda quality da inganci, to wallahi da wuya ka samu da sauƙi.
Ban fahimta ba.
Abin da azza sauƙi, sai ka ga matsalar da ya kamata a ce ka yi ta da ƙuddar jikinka kayan ka cimma nasarar da ake so, sai a faɗa maka cewa ka yi addu'a ɗai. Addu'ar nan tana sharuɗɗan amsa, amma da wuya ka ji an karantar da mutane.
Ok, na fahimta. Wato kana son ka ce kamar ɗaya daga cikin matsaloli.
Yes, ba a barin abu buɗe. Yanzu misali in ce maka Nasiru Ibrahim Jambuzu, shari'a ta yarda da kai gida. To gidan nan ya ni tsara maka yi ne? Na tanadar ma hili, na tanadar ma bulo, na tanadar ma rodu, na tanadar maka duk waɗanga abubuwan, sai ka bi su tiryan tiryan har zuwa fenti, har zuwa finishing, sannan gidan zai kammala. Saboda haka ita addu'ar nan tana da tsarin da ya kamata a karantar da al'umma yadda aka yin ta, sannan sai waɗannan sharuɗan nata sun cika sannan take amsassa ga Allah.
To su ko kamar wannan ina ya zama dalili na ƙila danhwarewa da kuma rashin kataɓus ga al'umma?
Yanzu harko ina ka samu halat ka ci.
Wannan yana ɗaya daga cikin abin da zai sa Annabi ya tabbatar ma duk addu'ar da ya ce Annabi ya ce da an yi ta ana amsar ta. To farko abin da za a fara kallo, waɗanda suka yi ta, me abincinsu, me abin shansu, me tunaninsu, me ya aƙidarsu ta zuciya. Duk waɗanga abubuwan suna cikin abin da zai sa Allah Subhanahu wata'ala da an yi addu'a a amshe ta. To amma wallahi muna da raunin wannan ƙwarai, kuma dole sai an saita al'umma daga irin wannan yanayi. Don a ga mallam ya ce da ka karanta kaza Annabi ya ce za ka samu kaza, amma ina sharuɗan Annabi inda Annabi ya gina? Annabi tsalkakakken mutum na, duk abin da zai ginu akan ra'ayi saɓani akan shari'a ba shi da wannan, bai ginu akan wannan, bai gina al'umma ta akan wannan. To mu kuma ya muke yanzu? So dole mu zo mu gyara halayenmu, mu gyara zamantakewarmu.
So muna yi ma abubuwan addini kamar kallon baibai kake son ka ce?
To ni dai a fahimta ta wajibi na a hidda waɗannan abubuwan abin da zai sa gina ta inganta. Kada a yarda da don na sa injiniya ƙwararre ya faɗa mini zai min gina, amma ya saɓa ƙa'idar yin bulo, ya saɓa ƙa'idar yin kankare, ya saɓa ƙa'idar yin fila mai kyau, ya saɓa ƙa'idar yin ɗakin mai kyau, sannan ya ce da na shiga gidan nan in samu natsuwa. So dole waɗannan abubuwan sai mun yarda da suna da ƙa'idodin da ya kamata a yi su. To duk lokacin da za ka
To shi kuma malaman addinin, kamar kana ganin daga ina matsalar ta samu asali?
Eh, matsalar watakila ni a fahimta ta sun ƙi su tsaya tsayin daka su saita al'umma daga matsayin da ya kamata su saita su. Yanzu misali in ka tsaya ka ce kana buƙatar wani mallami ya ginu akan cewa yana ƙyamar wani wanda a cikin gwamnati mai zalunci a cikin gwamnati, in ka bi shi tiryan tiryan sai ka ga ba don zaluncin da wancan ke yi a gwamnati ba yake ƙyamata, sai don bai bashi ganima ba, ko bai ba ko Ko bai bashi bai biya mai buƙata kila da yake da buƙata a kai ba.
Wato yawancin faɗan makashin kai ne.
So irin waɗanda abubuwan muna buƙatar mu tsaya mu gaya ma kanmu gaskiya. Arewacin Najeriya babu inda muke da alaƙa mu zamna talakawa, babu inda muke da alaƙa mu zamna jahilai, saboda waɗanda suka rene mu from the beginning sun aza mu a tubali ingantacce. Amma ta ya za a yi abin ya ta rarrage daraja har ya kai level ɗin yanzu mun kai ga 'yan mallami ya magana ka ga yaro ƙarami yana mai dan mai da raddi na cin mutunci.
Faɗaɗa.
Don me? Saboda mallaman mahiya sun ƙi kame kansu daga inda bai kamata a gane su ba. Suna zuwa wurare da yawa inda kuskure na a ga mallami da ke wanke ƙwaƙwalwar ɗan adam ya koma wurin nan inda ake cutar da ƙwaƙwalwar ɗan adam.
Alhaji Abdullahi, mu dawo in an bi daga-daga na ƙurya kan sha kashi. Su ko 'yan jarida ta ina an ka jero su cikin wanga jerin gwano?
To idan muka yi tahiya ba don akwai raunin fahimta ba, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama manzanci ya amso daga Rabbul Alamin zuwa ga al'umma. Me aikin ɗan jarida? Ya karɓo wani saƙo daga wani, ko na ƙarya ko na gaskiya, shi watsa. Ashe ko tunda suna da wannan hurumin, to su kan suna da hurumin missa in kuka yi hira da wani ko kuka samu wani sai kun editing, sai kun tankaɗe, kun rairaye.
Saboda a cire abin da na iya tayar da hargitsi ma al'umma ko kuma ya kautar da su.
To in kuna so ku nakasa wanda ya hira kuwa ba ku tantancewa. Saboda haka bari mu sakan mai kaya ne ga yadda ya yi su.
Alhaji, kana nufin kamar akwai da ganganci wajen lalata wani, 'yan jarida na irin wannan?
Na so ruwan Jabuzu mu tsaya mu gaya kanmu gaskiya. Kwanaki kai ka kira ni akan harkar 'yan jarida. Ka ce mini don Allah gashi gashi, ka kawo shawara. Ni ce to Jambuzu, in kana so in yi wani abu mu koma ga 'yan jarida da nisan tarbiyya su koya ma al'umma tsantsagaronta.
Mu muka koya.
Ka ce mini suwa? Ni ce na san diramar da su ɗan wanzam su mai gero suke yi muna matasan mu. Wallahi duk gidan da a Sokoto Allah Allah aka yi time ɗin ne ya aje a zagaya. Duk abin da za su haɗi mu'amala ce ingantacciya, babu kiɗi, babu zagi, babu wani ashararanci ciki.
Magana ce wadda za a lurar da kai wuri kaza da ka fuskanta fa kuskure na, kamata ya wurin nan shi koma wuri kaza. Ai babu inda za a saita ɗan adam shi zama ingantaccen mutum fiye da wajen harkar jarida. Yanzu in ka ɗauki tsantsagaron tarihin rayuwa ta Shehu Usmanu, Allah an radiyallahu anhu, Shehu Usmanu, ɗaya daga cikin abin da ya amfani da shi ya kafa daular musulunci ba da matsala ba, akwai waƙoƙi.
Haka.
To waƙa babu abin da ɗan adam yake son ya kai mai daɗi nan da nan ƙwaƙwalwa ta amsa ya da irin waɗannan abubuwan. Yanzu misali in muka ɗauki Wazirin Gwandu, Allah ya ji ƙanshi, ya ce wanda bai wuce shi kwana ba, bai wuce shi manci abi ne ba, wanda bai sanan marabo ne ba, yaushe za shi gane min nawa. Gaba ɗaya ya ɗauki tauhidi ya sama ka karance shi. To sai wani ya hau mambarin wa'azi yanzu sai ce ba a biɗar taimako ga kowa, kai mu ko ga wani. Kaga shi faɗi ya yi da mummunan kalami, wanga ko haɗa abin ya yi ya ilmantar da kai a cikin ƙwaƙwalwa.
Wato zaɓen kalmomi kenan.
Zaɓen kalmomi shi a bambancin ɗan jarida da wanda ba ɗan jarida ba. Shi wajibi yana shi
Ma'ana ɗaya, amma dai ka zaɓi kalmomin da za su yi ma'ana.
Yes, ƙwarai da gaske.
Oh.
Shi aikin jarida ne. Na ɗauko labari, amma tun da duniya za ta ji ne sai na tankaɗe na rairaye na ga me zai unhwani al'ummar da za su saurare shi. Kana haɗa shi da mawaƙi mai kiɗi wanda shi kiɗi yaka sautin kiɗi yaka bi yadda duk kiɗi ya faɗa mashi kalma haka zai faɗi, zuga wani yaka son shi yi shi ta daga cikin hayyaci ne domin shi ba shi dukiya.
Wannan tsumagiyar kan hanya da kaka yi, Alhaji Abdullahi, tare da abin ƙila ya shahe mu 'yan jarida, amma dai na so in ji ta wace huska ƙila za a iya cewa su 'yan jarida su ma sun saki nasu kari a lalacewa al'umma.
Ai maganar sa ra'ayinsu ko sai da labarinsu.
To wannan baka ganin kamar yanayi ne da kuma zamani da ya zo su kansu al'umma ba su riƙa 'yan jarida da ƙimar da ya kamata ba?
To ni dai na tabbata, ni ban sani ba. Ni tsakanina da Allah ina alfahari da ɗan jarida matuƙa. Saboda ni ban san wanda zan faɗi saƙona na alhairi ba. Shi kai ni shi inda ban taɓa tunanin zai kai mini ba da ɗan jarida.
To da an ce an samu ire-iren ka misali 10, baka ganin sauyi za a samu a kan
To ban iya gane babu irina. Duk wanda ka so ka ce ni ban iya gane babu irina. Saboda ni ma ɗan adam ne. Sannan ni ma gwargwado zarafi na sai da yanayin zamani yake. So duk wanda ka so ka ce min watakila babu irina, kila ba ku yi binciken ba ne, ko ka tsaya iya inda ganin ka ya tsaya, ko inda tunanin ka ya tsaya, ko inda kake da sha'awa.
Akwai waɗanda ko sun biɗi 'yan jarida za ka ga akwai muradu na ci gaban al'umma, akwai muradu na ci gaban ƙashin kansu wanda ko da ku zai cutar da al'umma, su in ba akan wannan za ka yi hulɗa da su ba, ba za su yarda ku yi hulɗa ba. Yawanci su suka yi yawa.
To kuma shi kenan.
Kuma ga cakuɗewar siyasa ciki da sauransu.
Shi wai ita siyasa na kasu ta.
Kai a fahimtar ka mece
Duk wanda aka yi magana sai a ce siyasa, siyasa. Ni da siyasa da adawa ina mamaki yadda mutane ke damuwa da su. Ai duk abin da babu jayayya a ciki to da wuya a gyara shi. Ita siyasa tsantsagarar ta mene ita? Ga shari'a akwai ta. Wane ya cancanci mu yarda da shi, mun san ilmi ne, mun san halaye ne, mun san ingantacce na, shi zama liman gare mu. Ba a cewa kawai a liman. Saboda haka bayan an yi liman ba a yi mai 'yan kwamitin masallaci ba. Su 'yan kwamitin masallacin ne me aikin su? Kula da hidimar yadda liman ke sarrafa masallacin da kuma shi masallacin gaba ɗaya.
To banda ɗan siyasa kenan shi ma akwai 'yan kwamitin.
Ai duk wanda a ɗan siyasa akwai jam'iyya, akwai shugabannin jam'iyya, akwai shugabannin local government, akwai na jiha, akwai na ƙasa, akwai na mazaɓa. Duk waɗanda an yi su ne saboda a samu kowa kayan ta kai ƙarshe an tankaɗe an rairaye an kai. Sannan kullum mutane su tsaya su kalli kahin ka zaɓe ka san wane ne za ka zaɓa. Kada ka taɓa tunani akwai ranar da za ka dangwala yatsarka haka ka ce na yarda da wane ya zama jagoran al'umma kaza.
Sannan baka yi bincike a kansa ba. Sannan baka tabbatar da wannan yatsar, wallahi ko kana so ko baka so sai a yi ma hisabinta. Don haka Allah Subhanahu Wata'ala ɗaya daga cikin abin da ya yi a doron duniya, wanga fata na yatsa, wallahi duk duniya ba mai irin naka. Don haka demokaradiyya ta zo sai ta ce ita bata ma yarda da signing ba, saboda wannan ayin fake. Ya ce a dangwala. Dangwala ɗin nan an gama da ko gaban Allah kowa bai iya zuwa da wannan stamp ɗin kalar naka. Don haka duk inda ka dangwala shi, remember, wallahi sai Allah ya tambaye ka ni a dalilinka. Kada mu dinga biyar siyasa babu hujja. Abinda yanzu Allah Subhanahu Wata'ala ya nuna ma kowa a kai duniya da CV ɗinka zai ma hukunci ya baka makullin inda ka yi. Kowane ɗan siyasa ku kalli CV ne ya cancanta da jagorancin ku.
To kai wanda ka yi akan wannan CV ɗin kai ta?
Wallahi ta kowa ko. Wallahi duk wanda ban karanta CV ɗi ne ba a harkar siyasa, wallahi ban bi dai.
Baka da na sani kenan yanzu bayan ma kun haɗi na jin
Ai magana ni in zaɓi abu in karanci yadda yake sannan in samu feluwa sannan in aza ƙoƙari, wallahi ba na yi.
Me yasa?
Saboda sai na tantance na tabbatar da abin nan ne ka bisa ƙa'ida da ka yi ne. Ban kuma bin ƙa'ida sannan in koma da na sani. To ko ba ƙa'ida da ba.
Ko yanzu kenan an ka sake dawowa a tsuntsu yana rage ga sheƙatai.
Wallahi har gobe duk wanda nika bi ga siyasa sai na faɗa mai ga hujjojin da ya sa nika bin ka. Kuma wallahi in ni samu wanda ya yi ka waɗannan, wallahi ban bin ka. Kana da huɗu, in ni samu mai huɗu ɗin ga kuma ya samu na biyar, wallahi duk wanda ya duniya ban siyasa ta yi. Saboda ni na san sai Allah tambayi siyasa ta. Ba na yi. Mutane kada su ɗauki dangwala yatsa ɗaya ra'ayi na ka shantake an yi daidai, wallahi da gwamnati ta yi daidai kan zo lahira wallahi sai an baka na hakan shi. Da gwamnati ta ba daidai ba wallahi ƙarya haka kowa akai sai Allah ya baka wannan kamishin na ka goyi bayan ayi. Saboda haka 'yan siyasa su auna, babu abin da adda sauƙin sarrafa ɗan adam fiye da siyasa. Saboda ita yau kake shiganta, yau ana iya karanta cancantar ka.
Eh to ai kamar 'yan siyasar da muka gani yanzu ba irin waɗanda suke da wannan ba ne da sauransu. Pedigree ɗin, wato matakin kamar ya canza, ba irin ta misali lokacin da ku kuna cikin ku akwai misali a iya cewa kamantawa, tunda kai kowa san ka ya san ka tare da gogaggen ɗan siyasa marigayi sarkin malamai. Kai kana ganin yanzu ire-iren su akwai su a cikin sahar siyasa?
Ai babu sadda na ƙwarai zai ƙare, sannan babu sadda mugu zai ƙare.
Yanzu ko da bayan ƙila misali mun ƙara wagga hirar daga ni sai kai, kana iya faɗa min wanda kana da wanda kake ganin ya isa a kamanta shi da irin?
Ai ka hini cincinta ka gano shi don ɗan jarida haka ɗaya daga cikin aikin ka kenan. Ka binciko wanda ya dace ka tallace shi.
Mu yi magana akan wani abu da nika gani yana da muhimmanci.
To bismillah.
Tun bayan kahuwar wannan gwamnati ana magana akan cewa al'umma suna cewa ana cikin matsi da wahala, wanda wasu ke sabbaba shi da cire tallafin man fetur. Akan wannan kana da wani ra'ayi kai?
Ni gaskiya ni personally ban san wani ba. Ni ban taɓa yadda da mai zai tsaya ga yadda yake ba. Saboda tun 1960 ba a taɓa gwamnatin ba ta tunani ya za a ta ƙara mai kuɗi ba. Wato Jambuzu, duk lokacin da baka tunanin don kana cikin damana rani bai zuwa, to ka zama mahaukaci.
Kenan.
Kada ka taɓa tunanin cewa ka sai buhun shinkafa ga kakar shinkafa, ka sai wai bai ƙari bai canzawa. Ba gaskiya ba ne. Abinda duk yanzu misali duk wahalar man da muka yi da duk wani abu da aka kallo a harkar mai, kashi 75% mai shan mai in ka tambaye shi misa mai yayi tsada, bai faɗa ma, kawai dai mai yayi tsada. Ya kamata ka san dalilin tsadan mai. Ni ba ɗan mai nake ba, ban harkar mai, ban san iyakata da mai in sha shi gidan mai. Ka gane ko? Amma ita gwamnati tana da wani abu da wuya. Ni ban taɓa yadda da akwai wanda ke jagoranci Wai yana shawa al'umma ta cikin matsuwa ba. Ni wallahi ban taɓa yarda da wannan ba.
Sam.
Amma dai shi duk wanda ke jagoranci a duniya, gaba ne ya kallo, bai kallon baya ne, bai ganin dama ne, bai ganin hagu ne. In ya saki gaba ne ya yi haka, ya yi losing ɗin gaba. Ka gane ku? In ya yi haka, ya yi losing ɗin nan. In ya juya gaba ɗaya, ya bar gaba, ya bar kudu, ya bar gaba, ya bar yamma, ya bar kudu, ya koma baya. So duk abin da ɗan shugaba ka yi yana buƙatar ginshiƙan abokan mu'amala na gari Wanda za su kama mai.
da za su kama mai.
Don haka gwamna, duk abin da gwamna zai yi, kowaye ne shi, in ya samu ingantattu gogaggun mutane waɗanda kowanensu zai tsaya akan aiki ne. Yanzu misali zan baka, me alaƙar head of service? Me yake yi? Ma'aikatan gwamnati yake riƙo. Me muƙamin sakataren gwamnati? Kariya, political appointment yake dealing da su. To sai muka zo duk an hauci ne. Duk lokacin da aka rasa ma'aikacin gwamnati ya kiyaye mutuncin gwamnati, ɗan siyasa shi kiyaye mutuncin siyasa, daga nan mun samu matsala. So kuma duk lokacin da muka ce wai mai kare gwamnati shi ya koma ɗan siyasa, to wallahi babu ran da gyara zai. Sannan wannan da ke son shi amfani da kariya civil servant, ma'aikatan gwamnati, ya sa su su yi mai siyasa, to wallahi bai da 'yan siyasa.
Game da 'yan siyasa kenan. To lokaci ya kawo jiki, Alhaji Abdullahi. Waɗannan maudu'an da dukkan so ka yi magana kuma Allah ya taimake mu da lokaci ka yi. A gurguje bari in ce, wace manufa kaka son ka cimma ƙarƙashin magana akan waɗannan maudu'an?
Ni manufa da nake so in cimma guda ce tat. Don Allah mallama addini su wanke ƙwaƙwalwar mutane tsantsagaro da addini ba da ra'ayi ba. Ma'aikata na gwamnati, don Allah su kiyaye mutuncin gwamnati ba don buƙatar ɗan siyasa ba. Ɗan siyasa don Allah ya tabbatar da cewa yana siyasa akan cancantar jagoran da zai bi domin mu samu mahita. Matuƙar waɗanga mutane uku sun ka gyaru.
Shi kuma ɗan jarida.
Shi ɗan jarida, shi ko duk abin da ya tsinto, in dai bai dace da al'umma su ji shi ba, to ya taɓa turo. In kuma sun tashi zai taimaka ma al'umma, to ya ƙoƙari ya ƙara yaɗa shi. Saboda haka waɗanga mutane in suka gyaru, wallahi duk wanda a ƙasa ga sai ya gyaru. In ko suna ci gaba da tahiya yadda suka tahiya yanzu, to wallahi magana, wallahi duk wanda muka roƙi Allah a irin tahiyar da muka yanzu, wallahi Allah ba gaskiya ba ne mu cimma nasara.
Mai kallo da sauraro, Hausawa sun ce laihin daɗi ƙarewa. A nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da muka yi da Alhaji Abdullahi Hayatu Mabera, wanda aka fi sani da Bafarawan Gabas. Kamar yadda aka sani, idan akwai mai shakkuwa a cikin waɗannan batutuwan, la'alla ko ga ɗan siyasa, malami, ko kuma bani tsammani ga 'yan jarida, sai shi yi ƙoƙari shi garzayo domin shi ƙalubalance shi, kamar yadda nake da tabbacin in an samu haka shirye kake don kare kanka.
Ai Nasiru Ibrahim Jambuzu, duk wanda ya furta magana kuma bai iya kare ta, to wallahi babu azzalumin da ya fi shi.
Wannan haka shi. A madadin dukkanin waɗanda suka yi ruwa suka yi tsaki har shirin ya zo muku, musamman wanda yake ɗaukar mu a kamera, wato Malam Ishaq Modi Yabo, da kuma hukumar gidan rediyon Garkuwa FM da ta sajjala muku ta kawo muku wannan shirin, haɗi da editan da ya tace muku shirin a cikin faifai, Aliyu Umar Dambuwa, da kuma baƙonmu Alhaji Abdullahi Hayatu Bafarawan Gabas, muna godiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina godiya ƙwarai da gaske.
Ni naku Nasir Ibrahim Jambuzu nake cewa na barku lafiya.